Tun daga farko mu ɗauko daga tushe. Samuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya samar take a ban ƙasa ni'ima ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Tunatar da ɗan adam shine Allah ya aiko da manzanni, kuma ya aiko mala'iku su kama wa wannan manzanni saƙon da za su tunatar da bayan Allah, sakamakon wannan Allah ya shiryar da wanda ya ga dama. Da haka wannan ita ce ni'ima mafi girma da Allah ya yi ma wa ɗan adam, cewa da ya halicce shi bai bar shi ya rayu rayuwa ta kara zube irin rayuwar dabbobi ba. Ya aiko da manzanni wanda za su ɗora rayuwarsa akan setin da za ta bambance shi da rayuwar dabba, kuma sannan a nuna mishi hanyar da zai bi ya tsira ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki lafiya. Sannan sai ce khalaqas samawati wal arda bil haqq ta'ala amma yushrikun. Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya ɗaukaka daga waɗanda suke yin shirka a gare shi, ma'ana matsayinsa da ƙadarinsa ya fi gaban a haɗa shi da wani abu a cikin bauta. Khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Sai aka tunatar da kai asalin halittarka, kai ba komai ba ne ba face wanda aka halitta daga ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samar da kai daga wannan ƙwayar wadda take ba a bakin komai ba a cikin halittun Allah. To amma fa wani ɗan adam ɗin da ya ga ya samu ya hankalta yana cike da ni'imomin Ubangiji, sai ya kasance mai musu ne, mai yin husuma mabayyaniya. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to sai ya halicci kuma dabbobi na ni'ima. Waɗannan dabbobi lakum fiha dif'un, kai ka ce Allah ya samar da su ne saboda mu ɗan adam. A jikin waɗannan dabbobi mu samu nutsuwa da samun ɗumi, domin da fatun su za a sana'anta a yi riga. Kar mu kawo irin tunani namu na 'yan zamanin yanzu da ba mu riski wannan ba, da da fatu ake yin suturar da za a sanya a jiki a kare kai daga zafin rana ko kuma tsananin sanyi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce lakum fiha dif'un, a cikin waɗannan akwai dif, ma'ana ɗumi da ɗan adam yake nema lokacin da ake tsananin sanyi ya samu a jikin wannan dabbobi. Wa manafi'u, sannan akwai tarin amfaninnika a cikin waɗannan dabbobi. Wa minha ta'kulun, kuma ran da kuka ga kawai abin ya gurge ku, ku kwantar ku yanka ku ci daga naman waɗannan dabbobi. Wannan ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Yace wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Waɗannan dai dabbobi su ne za su ɗauki kayayyakin waɗanda suke masu matuƙar nauyi wanda ku ba za ku iya ɗauka ba. In ma kun ce za ku ɗauka za ku wahala, ba za ku iya yi cikin sauri da sawwaƙewa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sawwaƙe waɗannan dabbobi ba. Sai su ɗauka su kai muku wasu garuruwa waɗanda suke masu nisa, ku loda musu kayan abinci, ku loda musu kayan sawa, ku loda musu kayan bukatu, jakuna ne, dawaki ne, menene ya ɗora musu su ɗauka su kai wannan guri inda da wannan gurin ba za ku iya zuwa ba cikin sauƙi. Inna rabbakum la ra'ufur rahim. Sani dai mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi ne kuma mai jin ƙai. Anan tausayin gawa aka yi? Ga bayi ‘yan adam. Allah duk ya sama muku waɗannan abubuwan saboda ya rage muku wahalhalu na rayuwa. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu misali na kaɗan daga cikin wannan dabbobi. Ya ce ga dawakai, ga alfadari, ga jakuna, domin ku hausu kuma ku yi zamanto sun ƙawata, ma'ana ya sun zamanto muku wani abin ado da alfahari a tsakaninku, abin nuna isa. Yanzu dawaki ai ba kowa ke da su ba. Ko a da da ake amfani da dawaki ba kowa ne yake da shi ba, sai wanda yake da abin hannu, sai wanda yake da babban matsayi, sai wanda yake da sarauta. Da haka sai ya zamanto wannan ku hausu kuma su zamanto muku abin ado da ƙawa. Yanzu duk wanda yake kallon hotuna ne da ake gabatar da hawan sallah zai yadda da cewa lallai dawakai abin ado ne. In aka sanya musu kayan nan, aka yi kaza, aka yi kaza, duka wannan yana cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Sai ce wa ala Allahi qasdus sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Kuma Allah Maɗaukakin sarki gare shi ne madaidaiciyar hanya take, amma kuma daga gare ta ne akwai masu karkacewa. Ga hanyar dai Allah ya aiko manzanni, ya aiko sako, ya saukar da littattafai, amma sai wasu su karkace. To mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki inda ya ga dama to daga baki ɗayan mu jinsin ɗan adam ba wanda zai karkace, kowa da sai ya zamanto shiryayye. Amma kuma a cikin haka ɗin akwai jarabawa da Allah yake so ya tantance, liyamizallahu al-khabitha Min at-tayyib, domin a cire nagartacce daga cikin bara gurbi, shi sa sai Allah ya sunnanta rayuwar a haka. Sai Allah madaukakin sarki ya koma wani shafin na wata ni'imar, ba dan misalin ya ƙare a nan ba. Sai ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. Allah madaukakin sarki ya saukar mana daga sama ruwa wanda zai sauko a cikin shi za mu sha wannan ruwa, mu yi amfani da shi, mu yi wanka, mu wanke gidaje, a gan mu fes fes saboda me? Wannan ni'ima ta ruwa da Allah madaukakin sarki ya mana. Sannan wa minhu shajarun, wannan ruwa da zai sauka shi zai taimaka mana tsirrai da abin da Allah madaukakin sarki ya nufa zai fito a ban ƙasa ya fito. Fihi tusimun, a cikinsa ne kuke yin kiwo na waɗannan dabbobi ɗin, domin daga wannan abincin za su ci, abincin kuma ba zai samu ba sai ruwan ya sauka. Don haka cikon ni'imar a ɗori akan wannan shine ruwan da Allah madaukakin sarki ya saukar. Sai Allah madaukakin sarki ya ce yumbitu lakum bihi zar'a waz-zaituna wan-nakhila wal-a'naba wa min kulli thamarat inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Wannan ruwa idan ya sauka sai Allah ya tsirar da tsirrai daga ban ƙasa sakamakon wannan ruwa da ya sauka din. Sai aka buga misali da abubuwa masu kima, aka buga misali da zaitun, aka buga misali da dabino, aka buga misali da inabi. Wa min kulli thamarat, kai duk abin da ma ka sani wanda yake Allah madaukakin sarki yana fitarwa na 'ya'yan itatuwa, to ya samu ne sakamakon wannan ni'ima ta ruwan sama da Allah madaukakin sarki ya saukar. Sai Allah ya ce a cikin haka akwai aya, amma fa ga kowa ba, sai ga waɗanda suke masu tuntuntuni da lura da hikimomin Ubangiji. To wasakhkhara lakumul laila wan nahara wash shamsa, da wuni da rana da wata, duka waɗannan ni'ima abin da jikin ɗan dare lokaci a rana a fita a yi hidima gari tarwai, mu samu daga amfanin da yake jikin rana wanda zai taɓa bishiyoyinmu su ƙara ƙwari, wanda zai taɓa fatar jikinmu mu amfana. Ko muna ganin kawai haka nan rana take fitowa, akwai amfanin da yake jikinta da wataƙila inda za a samu wani ɗan adam inda za a kawwame shi a wani wuri tsawon lokaci baya ganin rana, baya fita, hasken rana tana taɓa shi, akwai lalurar da za ta same shi. Ɗaliban ilimi ne ku kun sani, wataƙila akwai ɗaliban kimiyya ana. Da haka samuwarta ni'ima ce, samuwar wata shi ma ni'ima ne. Wan nujum, su ma ga taurari nan da Allah madaukakin sarki ya ƙawata su, ya sanya su a sararin samaniya, duka su ma me Allah madaukakin sarki ya horar da su kuma saboda su zamanto su ma ƙarin cikon ni'ima ne cikin ikonsa. Sai Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun, tabbas a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suka hankalta. Wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu, Allah madaukakin sarki kuma abin da ya halitta ya muku a cikin ƙasa mabambanta launi. Tsirran ba iri ɗaya ba, bishiyoyi ba iri ɗaya ba, ‘ya'yan itatuwa ba iri ɗaya ba, abubuwan da za mu riƙa cira daga jikinsu ba iri ɗaya ba, akwai mai zaƙi, akwai mai tsami, akwai mai ɗaci, akwai wanda in kin ci shi akwai garɗi, kowanne gashi nan daban-daban daban-daban. Shi sa Allah ya ce mukhtalifan alwanuhu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce lallai a cikin haka akwai aya ga mutane waɗanda suke tunawa akan wannan, ma'ana su kiyaye, su ga cewa yau mun ci wannan daban, gobe mun ci wannan daban, ba mu manta na jiya ba, ba mu manta na shekaran jiya ba, sai mu gode wa Allah madaukakin sarki akan haka. Sai.